Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ɗago ni ya yi yana mai rintse hannayena cikin nashi, sai kuma na ji yana sauke ajiyar zuciya da sauri da sauri. Da gudu na nufi kicin na ɗauko mishi ruwa mai sanyi. Tsiyaya mishi na ba musu ya amsa ya kwankwaɗe, sai kuma na ga jikin shi ya ɗauki kyarma. Kafin ka ce mai zazzaɓi ya lulluɓe shi, sai rawar sanyi yake. Nan inda yake ya zame ya kwanta, duniyar gabaki ɗaya ta ishe shi. Jin shi yake yi kamar ba shi ba. Bai taɓa nadamar kasancewar shi tsatson mom ba sai yau. Mahaifiyar shi, shi Al'amin Almustapha, ita ce sanadiyyar shiga ƙuncin wasu. Ita ce da bin bokaye da duk wasu sauran abubuwa da ya ji da kunnen shi ba faɗa mishi aka yi ba. Ɗaki na koma na ɗauko blanket ina mai lulluɓa mishi, amma ya jawo ni zuwa jikin nashi. Har yanzu idanun shi a ƙulle suke, sai fuskar shi da take jawur. Har yanzu bai ce mini komai ba. Ganin hakan ne ya sanya na gane tsakanin shi ne da mom. Sai ban mishi musu ba, ko ba komai lallashi ya kamata in mishi, wannan shi ne amfanin auren. Ni ma luf na yi a jikin nashi muna masu sauke ajiyar zuciya. A hankali a hankali na ji ya fara sakin numfashi, alamun kamar bacci ya fara fusgar shi. Barista Kebi ya nisa daga kororon mahaifin nashi Alhaji Baban bayanin halin da ake ciki. Dattijon da yake kishingiɗe a farfajiyar inda yake shan iskar ne ya muskuta yana mai tashi zaune. Sai kuma ya murmusa cike da dattako da dattijantaka. Kabiru, kada hakan ya ɗaga maka hankali, ni na sani ko bu daɗe ko bu jima wannan ranar sai ta zo. Kai ma na bar ka ne kana ma Kubura aiki saboda wani dalili. Kamar yadda ni ma saboda wani dalili ne ya sanya na ma mahaifin nata aiki har mutuwar shi. Lokaci ne yadda za ta girbi abin da mahaifinta ya shuka. Kada ka samu Lokaci ne da za ta girbi abin da mahaifinta ya shuka. Kada ka samu wata damuwa. Muddin aka ce maka dukiya ba ta halattacciya ba ce ga mutum, to ka tabbata komai yadda take da albarka sai ta lalace. Da matsanancin mamaki Barista Kabir ya ɗago yana mai kallon mamaki ga mahaifin nashi cikin son jin ƙarin bayani irin nasu ne na lauyoyi. A'a, kada ka damu Kabiru, ba daɗewa za ka ji komai. Komai zai bayyana kanshi. Amma ka sani, kaf gabaki ɗaya a cikin 'ya'yanta babu wanda nake tausayawa kamar yaron nan nata Al'amin, domin kuwa muddin komai ya bayyana to fa yana cikin tsaka mai wuya. Jiki a saɓule barista ya baro wajen mahaifin nashi, duk yadda ya so ya ji wani abu dangane da maganar da mahaifin nashi ya yi, ya ƙi ba shi ƙofa. Kawai abin da yake sanar da shi cewa shi ne ya bari idan lokacin sanin hakan ya yi zai sani. Kawai dai abin da yake son sanar da shi shi ne duk wani rintsi da Al'amin zai shiga, kada ya sake ya bar shi, ya tallafa mishi a kowane situation ne. Bai jima ba yana baccin ya farka da matsanancin firgita, salati yake ja, yayin da yake ta faman haɗa zufa alamun zazzaɓin ya sauka. Ni ko dama ina gefe zaune jugum, duk wani motsin shi a kan idanuna ne. Saurin tasowa ne ina mai tallafo shi ganin kamar juwa na son hajijiya da shi. Hannuwan shi dafe da kanshi, idanun shi a rintse suke har yanzu. Wani irin tausayin shi na ji ya tsirga mini. Shi kuma kalar tashi jarabawar kenan. Miƙewa na ga yana son yi, saboda a haka ne na tallafa mishi ya miƙe. Ina riƙe da shi har muka shiga uwarɗaka. Gefen gado na samu na zaunar da shi, don ma ya Amin mai ƙarfin hali ne. Don dai kawai damuwar da yake fama da shi ne. Toilet na wuce na haɗa mishi ruwa masu ɗan zafi. Ni ce na taimaka mishi har zuwa cikin toilet ɗin. Da so ya yi ya lanƙwashe bai iya wankan. Ni kuwa kunya na damuna duk da na so na taimaka mishi ɗin. Ga shi tarin tambayoyi ne birjik a cikin raina. Komawa ne na shirya mishi abinci, sai dai ko da ya fito ya shirya bai nemi abincin ba. Kawai ce mini ya yi, "Diya, ki shirya za ki raka ni wani waje." Duk da na kula har yanzu yana cikin damuwa, haka ni ma na shirya. So nake in ba shi baki, sai dai ban san me zan ce mishi ba. Kada ya ga kamar ina son in shiga lamarin shi da mahaifiyar shi ne. Abincin da na shirya sai na kira Idi ya zo ya karɓa, haka muka shiga mota muka bar gidan.
Jugum-jugum da mu cikin mota, sai dai hannuna ɗaya da yake cikin nashi yana murzawa a hankali a hankali. Wayar shi ce ta yi ƙara, ba ɓata lokaci ya ɗaga, sai dai ga alamu kamar Dad ne. Yanda yake amsa wayar cikin tsantsar biyayya. "To Daddy, to Daddy, shi kenan insha Allah." Juyowa ya kalle ni da ɗan murmushi kamar ba abin da yake damun shi. "Are you ready, Janam?" Ni ma murmushi na sakar mishi cikin jin daɗin yadda ya fara warwarewa. "Ready for what, dear?" Mai da hankalin shi ya kan tuƙi yana mai sakin murmushi a hankali cikin ƙarfin hali. "You will see, wife." Mun ɗan yi tafiya mai ɗan nisa daidai lokacin da na ga mun shiga ta wani tafkeken gate. Daga sama an rubuta Sheraton Hotel. Da mamaki nake kallon shi, hotel kuma? Me ya kawo mu hotel? Kamar ya san me nake saƙawa a zuciyata, sai gani na ya sanya hannun shi manuniya a kan leɓɓan shi alamun in yi shiru. Ba arziki na haɗiye tambayoyin nawa. Na shiga bin shi a baya. Reception ya tsaya ya amshi muƙulli yayin da ya kama hannuna muka yi sama. Bin shi nake kamar raƙumi da akala har zuwa bakin ɗakin da aka rubuta VIP room 12. Makullin ya sanya ya buɗe muka shiga a tare, bakinmu ɗauke da sallama, ko ina tsaf yake. Ƙaton falo ne da ya sha kujeru na alatu duk da bai kai namu na gida ba. Amma shi ban ba laifi ya tsaru kam. Bisa kujera na ajiye jakata. Ina mai zama a hankali, bakina ɗauke da sallama, shi ko wucewa ya kai tsaye. Cikin salon tafiyar shi zuwa cikin bedroom ɗin, bai jima ba ya fito yana mai ƙure fuskata da kallo. Wanda mamaki ya cika ta. "Dear, dama aikin jarida kika karanta?" Ya faɗa yana mai sakar mini murmushi. Ni ma miƙewa ne ina mai murmushi, cikin raina nake saƙawa kenan a nan ne za mu yi namu honeymoon ɗin. Daidai lokacin da ya ƙaraso gare ni yana mai kamo dukkan hannuwan nawa. "Sweetheart, ya zuwa yanzu na san kin fahimta ke ɗin ba irin wadda za a ɓoye ma komai ba ce. Ke ce cikon rayuwata, saboda haka babu abin da zan ɓoye miki. Za mu zauna ne a nan zuwa wani lokaci, duk da na san za ki so jin dalili. Amma ki kwantar da hankalinki. Dad ne ya bani umarnin hakan saboda yana son kashe wata wuta ne da ke neman kunno kai wanda za ta iya kasancewa har ke sai ta shafa. Duk da dama ni ina ciki already, dangane da mom ne, please ina so ki taya ni addu'a komai ya koma normal." Wani irin bugawa gabana ya yi dam sai da na kusa faɗuwa. Taro ni ya yi da sauri idanun shi ɗauke da alamun me ke faruwa. Wayancewa na ina mai cewa, "Ah no dear, ba komai to. Fatan dai abin bai yi tsanani ba." "No dear Janam. Komai ma ya kusa zama normal insha Allahu." Ya faɗa cikin son kawar da tashin hankalin da ya hango cikin ƙwayar idanunta. Duk da ta nuna tana son ɓoyewa. "Mu je ciki ko? Sai ki duba komai. Zuwa anjima sai mu fita mu nemo kayan sanyawa ko? Daga yau har ranar da za mu bar wurin nan, nan za a dinga kawo mana abinci ne, so ba mu da matsala, good. Sai dai wasu abubuwan." Gyaɗa mishi kai na shiga yi, ina mai bin bayan shi jiki a sanyaye har zuwa bedroom ɗin da yake ɗauke da gado 6 by 6. Sai side drawers guda biyu kowacce ɗauke da dome light. Sai mirror mara girma sosai da wardrobe ta bango. Amma an mata design da irin katakon gadon. Sai curtains masu kyau sosai. Ɗakin ba tarkace sosai amma ya yi kyau sosai. Akwai AC 'yar ƙarama daga can sama, sai window guda biyu da idan ka leƙa za ka iya hangen fili fetal mai ɗauke da fulawoyi masu ban sha'awa. Bakin window ɗin na tsaya ina mai kallon wurin, ya burge ni sosai duk da irin tarin damuwa da zuciyata take cunkushe. Ya Rabbi, wannan wace irin rayuwa ne? Mutum da gidansu amma sai dai ya koma ya kama hotel gudun matsaltsalu irin na mahaifiyar shi. Wannan wace irin uwa ce? Yau da auren yaronki kwana 5 amma ba za ki iya barin shi ya huta ba ko da na sati ɗaya ne bayan da yardarki da amincewarki aka yi auren nan. Har ya fito toilet ɗin ina nan tsaye rungume da hannuwana, da ka kalle ni za ka san ina cikin wani irin yanayi. Ummata kawai nake son gani, ina matuƙar kewarta. Ji na yi an rungumo ni ta baya yayin da aka yi carab da ni sai bisa gado. Cikin son mantar da ni damuwata ya shiga yi mini wasanni har da su cakulkuli. Dariya nake yi sosai, ko ba komai na ji daɗi. Hakan ke nuna mini ya damu da damuwata. Muna cikin haka wayar shi ta ɗauki ƙara, kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga yana mai amsawa shi ma cikin murmushi sosai. "Ya dai angon jego, kana lafiya? Shi kenan daga tafiya sai mu ji shiru. To ya masu jikin, ya baby?"
Ban ji me ya ce mishi ba, sai na ga ya ɗan ɓata fuska yana mai cewa, ka dai san ba na son haka ko? Ba Ummin wayar. Gaisawa suka yi sosai cikin mutunta juna. Ikon Allah ya Amin. In ba zama kai da shi ba, ba za ka taɓa iya predicting halayen shi ba, domin sai ka yi mishi tunani, sai ka yi mishi tunani bai-bai, sai dai ban sani ba ko albarkacin aure ne ya sanya shi sauyawa. Miƙo mini wayar yayi yana mai cewa Ummin Bilal ce, ni ma cikin farin ciki na amsa. Ina mai gaida ta tare da tambayar baby. Godiya ta shiga zabga mini kamar ni ce na bata gudunmawar. Ni kam sai murmushi nake yi ina mai cewa ba komai. Bilal ɗin ta ba shi ma cikin mutunta juna da girmamawa muka gaisa sosai har yana zolaya ta. Ni dai saboda kunya sai kawai na miƙa wa ya Amin wayar. Miƙewa na ga ya fice suna waya da Bilal ɗin da shi ma ya riga ya fice daga ɗakin inda Ummin take. Da kallo na bi shi, lallai yana ɓoye mini ne, amma akwai wani al'amari mai tsananin girma da ya taso tsakanin shi da Mom. Ko ma dai mene ne, ina fatan a ce bai shafe ni ba, kuma ko ma mene ne ina fatan a ce ya zo da sauƙi saboda ina matuƙar tausaya ma ya Amin. Mutum ne mai kiyayewa, sam baya son hayaniya ko wahala a rayuwar shi. Yanzu za ka ga duk ya ruɗe ko ya birkice. Ya daɗe sosai sannan ya dawo ɗakin. Kayan jikin shi ya rage yana mai kwanciya bisa gadon ya ɗora kanshi bisa cinyoyina da nake zaune. Wani irin labari yake bani mai daɗi sosai na lokacin ƙuruciyar Afnan. Na sha dariya sosai yayin da hannuna yake tsakiyar sumar kanshi ina shashshafa mishi a hankali. Tashin hankali sosai ba irin wanda Dad bai gani ba, sai da Mom ta zama kamar wata ƙaramar mahaukaciya. Sosai take ta surfa ruwan bala'i da ɗure-ɗuren ashar wa Hajiya Laila da Hajiya Sa'a har da Alhaji Yaro. Tana faɗin kaf duniya bata ga wanda ya isa ya dakatar da ita daga ƙulle su ba. Shi kuwa Dad zaman shi kawai yayi yana mai tsira mata idanu har ta yi ta gaji ta gama don kanta. Abin da ya kula wanda bai gane kanshi ba, dangantakar faruwar hakan da auren Umma da Suhan a cikin gidan da aka yi. Wai su ne masu farar ƙafa, daga zuwansu sun ja mata asara ta miliyoyin kuɗaɗe. Idan shi bata isa ta sanya ko ta hana shi ba, ai ta isa da ɗanta dole ne yarinyar nan ta bar gidan nan a yau-yau ɗin nan. Ba 'yan jarida ba, ko su wane ne sun daɗe ba su ji ba, ita akan dukiyarta babu irin abin da ba za ta iya aikatawa ba. Sanin da Dad ya yi ƙarami ne a cikin aikinta ya sanya shi dole tura ma Al'amin saƙo a kan su bar gidan. Ganin irin halin da ta shiga yanzu ba za ta iya lanƙwasuwa ba, ba kuma za ta tsaya sauraren shi ba. Har ta yi ta gaji ta koma ta zauna. Sai kuma ta sake saka mishi kuka akan wai ba zai taimake ta ba, yana ji yana gani za ta yi asara wadda ita kanta ba ta san adadinta ba. Sai da ya ji ta yi shiru ne ya nisa yana mai cewa, kalle ni nan Kubura, kin gama? Na ce kin gama? Ina so ki faɗa mini lokacin da za ki sanya kuɗaɗenki cikin ni da shi Al'amin ɗin wa kika tuntuɓa? Na ce wa kika tuntuɓa? Ba gaban kanki kika yi ba, sai yanzu ne da wankin hula ya kai ki dare, shi ne kuma kika dawo kina son ki ce mini in sanya baki a cikin al'amarin ko ki juya al'amarin ya koma wani abu daban? To ina so ki sani Al'amin ma baya gidan nan gabaki ɗaya. Kuma wallahi muddin kika kira shi kika tada mishi hankali ko abin nan ya shafi matar shi ban yarje maki ba. Kuma za ki gamu da fushina fiye da yadda kike tsammani. Yaron nan tun da ya taso a rayuwar shi kike cutar da shi tare da iƙirarin kin fi son shi duk a cikin 'ya'yanki, amma ba ki bari zuciyar shi ta nutsu ba. Haka ake soyayya? Ke haka naki iyayen suka yi miki ko kina so in tuna miki? To a kul ɗinki wallahi na ji wani sabon abu. Damfara ce an riga an yi miki, sai dai ki yi haƙuri. Ni dai Mustapha Ɗanbulan ba zan iya sanya bakina a cikin wannan kes naki ba. Saboda a lokacin da za ki ƙulla rufa mana kika yi, ba ki nemi shawarar mu ba. Ina ce tun lokacin da kuɗaɗen naki har suke hannun shi Al'amin ɗin kika amshi kayanki. A cewarki ya ji da nashi ayyukan, kin manta da ƙwazo da jajircewa irin ta yaron naki? Sai yanzu kuma kin je kin yi abin da kika ga dama ki zo ki ɗaga min hankali. Ni da yarona muna zaman zaman mu. Ke ko kunya ma ba kya ji a ce yaro daga aure duka 'yan kwanaki a ce ya fara shiga tashin hankali? Ita surukar taki a ce ta fara shiga tasko irin na uwar miji. Ke haka Hajiya ke yi maki? To ina so ki sani daga yanzun ma ban yadda ba.
Kika sake taka ƙafarki waje da sunan za ku je aiki ko ofis. Sannan na gane ki da saka Al'amin a cikin maganarki. Sannan na hane ki da saka Al'amin a cikin maganarki. Kuma muddin kika bari wannan abin ya shafi zaman auren Al'amin, ke ma a iya bakin naki auren. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya fice bai ko sake waiwayar ta ba. Iya matuƙar ɓacin rai ya shige shi, lokaci ya yi da shi ma zai tsaya tsayin daka. Ya zai tsaya tsayin daka a gidan shi. Aikin ambassador ne ya yi deciding zai ajiye. Turka-turkar da ke cikin gidan ko kuma ya ce wadda Kubra za ta iya kawowa. Yana tunanin za ta yi silar dagula komai, za ta iya yin silar wanzuwa wani al'amari mai girma. Hakan kuma za ta yi silar da duniya za ta yi ca a kansu. Ya san ta sarai ba jin magana take yi ba, hakan ce ta sanya shi dole kiran Al'amin ɗin a daidai lokacin da suke hanya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.